Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine ci gaban darasin Ahwalu Bina'il Amr. Lamba ta 7 zuwa abin da ya sawwaka za mu ɗauka yau. Ta 7 ta ce tajannabannal mizahal kathira. Ku nisanci tsokana mai yawa, zolaya shine almizah. Ashiran na ikhwanaka kuma ashiran na ikhwanaki bil ma'ruf, ki ma'amalanci yan uwayenki da kyautatawa. Ukhrujanna ila al-huqul. A taƙaice lamba 7 zuwa lamba 12 duka mata ne ake umarta, sai dai inda kaga da tashdid to umarnin mai tsanani ne, kamar da ƙarfafawa aka yi shi. Inda kuma yake da takfif kamar ihfadan, ki kiyaye ahadi sadiq, alƙawarin ɗan uwa, ahsinan ilan nas, kyautata zuwa mutane, awqidan misbahak, ki kunna fitilarki. To nan duka amr ne amma yayi bina'i akan sukun, saboda inda yake da tashdid nuni biyu ne, sai ya zama aka yi idgamin ɗaya cikin ɗaya, sai ya zama mushaddada saboda ƙarfin fi'ilin. Sai mu je a gurguje saboda mu haɗa darasin duka a guri ɗaya madadin mu biyu. Lamba na 13 shine alƙi shabakata ya sayyad, ka jefa taru ko kuma sange-sangen nan na kamun kifi shine na shabaka, ya sayyad, ya kai masunci. Nan kuma 13 zuwa 15 kenan bina'i ne na amri akan hazafin harafin illa. Ud'u tabib, ka kirayo mai magani. Taharrus sidqa fi ma taqul, ka faɗi gaskiya ko ka tsefe gaskiya cikin abin da kake faɗi. Iftaha nawafidh al-hujra, to wannan iftaha da akrima da huzuza su kuma akan hazafin nuni ne aka yi su, can kuma akan hazafin harafin illa taharra. To iftaha tasniya ne, mutum biyu, ku buɗe nawafiz ƙofofin hujra, falo misali falo. Akrima, ku girmama ku biyu, duyufa kuma baƙinku. Uhzuza, ku girgiza shajaratan nabaqi. To annabaku wata itaciya ce tushbihu sidr, tana kamanceceniya da magarya. A nan ba ma da ita, sai dai buga misali da itaciyar magarya. A Misra ake samun annabaku, a nan ba ma da ita. To ku girgiza shine uhzuza, shajara kuma itaciya. To nan kuma ijma'u zuwa 21, ijma'u samar albustan, ku tattara 'ya'yan itacen gona. Istahimu fin nahari, ku yi nutso a ƙorama, ruwan da ba kogi ba ne, ruwa mai wuce shi ake cewa ƙorama, an nahar kenan. Ukhruju ila alhuqul, ku fita, nan mutum da yawa da yawa ne kuma jam'i ne na maza, ku fita zuwa gonannaki. Sai sha 22 zuwa 24 kenan. Rattibi athathal hujurati, ki jeranta, ma'ana ki kimtsa kwanuka ko kuma wasu abubuwan awani kenan, yani abubuwan amfani na cikin gida, ki jeranta su ma'ana. Aghliki baba dari, ki rufe ƙofar gida. Ihfazi darsaki, ki haddace ko ki kiyaye darussanki ko kuma darasinki. Sai mu je amthila yanda karatun zai ƙara fitowa da kyau. Yace wa idza ta'ammalna al-amsilati sittati thaniya, in muka lura da misalin shida ta biyu, misalai na shida ta biyu cikin jumlolinmu kenan yanda muka fara yanzu, wajadna af'al al-amri fiha, sai mu ga ai mu samu fi'ilai na amri a cikinta. Qad ittasala akhiru kullin minha, ƙarshen kowanne qad ittasala lalle ya haɗu binunin da wata nuni ta dullu ala taqwiyatil fi'li wa tawkidi, da take nuni akan ƙarfin ƙarfafa fi'ili da kuma ƙarfafa shi. In an ce taqwiya ƙarfi, tawkid ma ƙarfafawa. Wato samma hadhihi nun, wannan nuni sai a ce mata nunu tawkid, nuni ta ƙarfafa zance. Wahiya ita ce imma thaqila wa imma kafifa, ko ta kasance mai nauyi sosai ko kuma ta kasance mai sauƙaƙa, mai kafifa ma'ana mai sauƙi wanda ba ta da tashdid. Ala nahwi ma tara, kamar daidai yanda kake gani, ma'ana kamar kwatankwacin yanda kake gani fil amthila a cikin misalai. Ka gani akwai tajannabanna, ashiranna, ukhrujanna, kaga waɗannan duka suna da tashdid, to thaqila kenan. Ihfadan, ahsinan ila nas, kyauta zuwa mutane. Auqidan misbahak, ki kunna fitilar ki. To wannan kaga da takfif. Sai mu koma cikin amsilan mu. Wa idza tadabbarna awakiru af'alil amri, in muka lura da Ƙarshe ƙarshe na fi'ili amri, fi hadhihi al-amsalati sitta wajadnaha, sai mu same ta maftuha, duka abu buɗe, ma'ana da fataha. Wa kadhalika al-hal fi jami'i awakir al-af'al al-amr al-muttasila bi hadhihi an-nun, haka ƙarshen kowane fi'ili amri wanda ya haɗu da nuni yake kasancewa. Wa min dhalika, to da haka ne, na'lamu, muke sanin, anna fi'il al-amri, cewa fi'ili amri, yubna ala al-fathi fi hadhihi al-hal, ana mishi bina'i, gini kenan, akan fataha cikin wannan hali. Kenan in ya haɗu da nunin niswa ana mishi gini akan fataha, shine karatu. Wa idza ta'ammalna af'al al-amri, in muka lura da fi'ilai na amri, fil amsalati thalathati taliya, cikin misalai na uku attaliya wanda take biyowa, wahiya, ita ce alqi, wadu'u wa taharra. Ukun nan, wajadna akira kullum minha, sai mu samu ƙarshen kowanne daga ciki harfu illatin mahzufan, akwai harafi na illa wanda yake gogagge, bi dalili zuhuri dhalika harf, saboda dalilin bayyanan wannan harafin, fil madi wal mudari, cikin madi da mudari'i. Me yake so ya kwatanta mana anan? Yana so ya bayyana mana cewa in a madi da mudari'i ne wannan haruffan suna bayyana, amma da ke amri ne sai ya zama an goge su, sai ya zama dalilin goge su shine dalilin ginin, ma'ana gini akan hazafin harafin illa. Yace id naqulu, yayin da muka ce, fi madiha, a cikin madinta, alqa, ya jefa. Kenan kaga madi ne, saboda haka harafin illa na aliful maksur gashi ya bayyana. Wa da'a, kenan wajen ud'u, da'a yayi kira, kenan kaga harafin illa aliful mad ya bayyana. Wa taharra, da kuma taharra, kaga aliful maksur ya sake bayyana tun da madi ne. Wa fi mudari'iha, a gurin mudari'inta kuma, inda za a ce alqa, ya jefa, sai a ce yalqi, yana jefawa. Ud'u sai a ce yaɗu. Taharra sai a ce ya taharra. Kenan kaga mudari'i ne. In ka kula a cikin wannan misalan, madi da mudari'i duka za ka ga harafin illa ya bayyana. To ya kawo mana su anan ne don mu fahimci cewa in amri ne ana mishi gini akan goge wannan haruffan na illa, ya da wa da aliful maksur. Fahiya, to ita ce, idan, yayin nan da ka samu haka, af'al al'amri mu'tallatal awakir, to sai ka ce mu wannan amri, amrin naka amri ne amma wanda take mu'tallatal awakir, wanda ƙarshen ta take da harafin illa. Wa idza tataba'na, in muka bibi, jami'i af'al al'amri, taron dukka fi'ilai na amri, allati min hadha an-naw, wanda take akan wannan nau'in, ma'ana wannan yanayin, wajadnaha aidan mahzufatal awakir, sai mu same ta ha'ilau tana da ƙarshe wanda yake a shafe, kamar na udu'u da alqi da taharra. Sai mu ga dukansu taharra ne, tunda amri ne, taharra kaza, to sai mu samu ƙarshen duka an shafe harafin illan saboda amri ne. Wa idza